Ya ce ku ba fushi da danginku, sarauta tana ga Allah. Kun ga gidan alo gidan sarauta na, gidan yaro gidan sarauta na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake kira Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 12, kuma ala kulli halin fito wannan musabbabinta shine a haskaka ma mutanen Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake gudanar da mulki, ta yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo da ikirari na faɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yin adalci wajen gudanar da al'amuran yau da kullum. Kamar kullum, yau ma a wannan fitowa ta 12 muna da labarai masu sahihanci guda uku. Na farko, idan kun tuna, a cikin fitowa ta baya mun ba ku labarin kuɗaɗen da ƙananan hukumomi 32 suka anso kai tsaye daga gwamnatin tarayya kamar yadda doka ta tanada, da kuma yadda aka riƙa watanda da wa'annan kuɗaɗe, aka talauta ƙananan hukumomin nan, aka kasa ba su damar yin ma mutane talakawa aiki. In ba za ku manta ba, mun gaya muku abin da aka samu shekara ta 2016, shekara ta 2017, da abin da aka cire gaba ɗaya cewa za a baiwa masarautun Katsina da Daura wanda bai kai ga hannunsu ba. Yau zan ba ku ƙididdiga ta shekara ta 2018. A shekara ta 2018, daga watan 1 zuwa watan 12, ƙananan hukumomin jihar Katsina 34 sun anso zunzurutun kuɗi daga gwamnatin tarayya biliyan 42 da miliyan 875 da dubu 425 da naira 334 da kwabo 45. Kuma a cikin wannan lokaci dai, tsakanin watan 1 zuwa watan 12, saboda zari da rashin sanin makamar gudanar da al'amura na mutane da kwaɗayi da yaudara, an ciwo bashin biliyan 2 da miliyan 446 da 923 da naira 496 da kobo 24. Jimlar abin da ya shigo ma ƙananan hukumomi ya kama biliyan 45 da miliyan 322 da dubu 348 da naira 830 da kobo 69. Daga cikin wa'annan kuɗi, daga cikin watan da ake yi, in kuɗin nan suka shigo na ƙananan hukumomi, kai ka ce kura da ta shekara 40 ba ta ci abinci ba ta ga nama na sa matacce a matsayin gawa a cikin daji. Hari ake kai ma kuɗin nan, a yi ta wasosansu idanuwa a rufe, kai ka ce ba a yi jiya ba, kai ka ce yau ba za ta wuce ba, kai ka ce gobe za ta zo ba. Daga cikin watandar da aka yi na kuɗin nan, an cire kuɗi miliyan 654 da dubu 798 da naira 352 da kobo 3 da sunan an cire za a ba masarautar Katsina shekara ta 2018. Kar ku manta, shekara ta 2016 zuwa shekara 2017 dama an cire fiye da biliyan 1 da miliyan 200 daga ƙananan hukumomi 34 da sunan za a ba masarautar Katsina. To shekara ta 2018 an cire miliyan 654 da dubu 798 da 352 da kwabo 3.
Idan aka tara jimilla cikin shekarun nan uku, shekara 2016, 2017, 2018, an cire ma ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina kuɗi biliyan 1 da miliyan 854 da dubu 798 da naira 352 da kobo 3 da sunan za a baiwa masarautar jihar masarautar Katsina. Idan aka diba asusun ajiya na masarautar Katsina cikin shekara 3, billahi abin da aka ba su ƙarancin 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 abin da aka ce an cire ne. Kuɗin na masarauta da aka ce an cire, wallahi ba alfarma ba ce ba. Doka ce ta ce a cire a ba su tun zamanin Abacha, ba a canza dokan nan ba. Kuɗin nan idan an ba da, amfaninsu masarauta ta duba ƙasa don suke tare da mutane, ta tausaya, ta agaza, ta taimaka, ta kwantar ma talakawa da hankalinsu. Kuɗin da aka ba Sarkin Katsina cikin shekara 3, masarautar Katsina, wallahi ba su kai tukwicin kuɗin da ya kamata a bashi na biliyan 1 da miliyan 854 ba. Saura da me? Muna nan muna jira wani ya zo ya mana ƙarya abin da ya bayar. Ga dai takarda da muka samo daga Abuja ta kuɗin da aka ba ƙananan hukumomi, billahi lazi tana hannuna. Duk kuɗin da jihar Katsina ta karɓa tun daga lokacin gwamnatin da ta hau ta yanzu ta His Excellency Governor Masari har ya zuwa watan 6 na wannan shekaran, ina da tabbatattar ƙididdiga abin da suka samu daga Federation Account. Ina da tabbacin abin da suka cire daga ƙananan hukumomi. Ina bi ne shekara bayan shekara a hankali, kada mutane su firgita don kuɗin suna da yawa. Mai martaba Sarkin Katsina da 'yan majalisar Sarkin Katsina, ku bi ba'asi tsakanin shekara ta 2016, 17, 18, an cire ma ƙananan hukumomi 29 wanda suke ƙarƙashin lardinku kuɗi fiye da biliyan 1 da miliyan 854 wanda ya kamata a baku. Ku diba asusunku, abin da aka sa muku idan bai kai ba, ku cire shi daga wannan ƙididdiga, ku rubuta takarda zuwa ga gwamna cewa kuna tunin bashi, kuna bin bashi, kuna so a biya kuɗin basussukanku. Talakawanku na mutuwa da yunwa da fatara da tashin hankali. Talakawanku suna sansanin 'yan gudun hijira, ba abinci, ba ruwa, ba wurin kwanciya mai kyau, ba kwanciyar hankali, ba bacci, sai sauro da amai da zawo da malaria. A ba ku kuɗin nan ku taimaka musu. Mai martaba Sarkin Daura, shi ma a cikin wannan shekara 2018 an cire kuɗi daga masarautu, daga local government guda biyar da ke ƙarƙashin masarautarsa, kuɗi miliyan 289 da dubu 352 da naira 458 da kobo 52. Dama can shekara ta 2016 zuwa ta 2017 an cire miliyan 593, shi ma daga ƙananan hukumomi biyar da ke ƙarƙashin lardinsa, wanda ya kama cikin shekarun na uku ya kamata a ba masarautar Daura miliyan 882 da dubu 352 da 458 da kobo 52. Shi ma account ɗin local government, account ɗin emirate na Daura wanda yake hannu, ya nuna tabbataccen abin da kaɗai ya shiga cikin account ɗin cikin wannan shekaru 3, wanda shi ma kamar tukwici ne na abin da ya kamata a basu. Mai martaba, wannan magana magana ce mai sahihanci. Kar ka ji tsoro, ka rubuta takarda ka aika ma gwamna cewa labari tabbatacce mai sahihanci ya tabbatar da cewa kana bin gwamnatin jihar Katsina, masarautarka, kuɗi kamar haka. Ka cire abin da aka samu a cikin account, ka cire shi daga cikin wannan kuɗin da ya kamata a sa maka, ka rubuta shi a matsayin balance da kake nema. Kar ka ji tsoro, wallahi da kai da Sarkin Katsina ba ku ciruwa a cikin wannan halin, don ba ka zuwa ka firgita wanda ke bin ka bashi, ka biya shi bashin ka, ba kare bin damo. Cirewa kuma Ba sa ciruwa idan an isa a cire su in sun nemi a biya su ba su sukansu. Na biyu, dama labarin guda uku ne yau. Na biyu, daga cikin addu'o'in da Manzo sallallahu alaihi wasallam kullum yana addu'a kuma yana ba da umarnin dukkan musulmi sai addu'a Allah ya kare su daga bala'i na bashi, don bashi tashin hankali ne. To ya kamata ko idan ana bin ka bashi kai ƙoƙari ka biya. To abin da ke da wuyar biya shine bashin da baka san ana bin ka ba. Yau zan gaya ma mutanen jihar Katsina bashin da ake bin jihar ku kuma bashin da ake bin kowa. Ka bar wasiya in ta kama in ka mutu a biya maka bashi, don wannan bashin da ake bi billahi azim baya biyuwa. Na farko, a ƙarshen shekara ta 2018, watan 12, abin da ake bin jihar Katsina biliyan 30 da miliyan 850. Tsakanin wannan lokacin ana zuwa ƙarshen watan 4 na shekara 2019, sai gashi ana bin jihar Katsina biliyan 69 da miliyan 100. Kai, shekara na kai ƙarshe ta shekara ta 2019, watan 12, sai bashi ne kuma biliyan 99 da miliyan 952 da dubu 661 da naira 159 da kwabo 10. Wannan bashi kenan a naira wanda wannan gwamnatin ta ci daga zuwanta zuwa yanzu, daga hawanta zuwa yanzu. Amma mu sake duba ɗauko bashin da ake bi multilateral loan, bashi ne aka ɗauko na dala miliyan 62 da dubu 133 da 706.9. Sannan aka cikuro bilateral loan na dala miliyan 64 da dubu 757 da 964 da kobo 40 daga China Exim Bank. Idan ka tara bashin da ake bi na dala, an ciwo bashin dala miliyan 126 da dubu 816 da 711 da kobo 30. Idan ka maida shi naira, idan ka haɗa da bashin naira da bashin dala, in ka buga dalar nan a matsayin naira 465, wanda haka ake canza dala yau, abinda ake bin Katsina bashi biliyan 158 da miliyan 922 da dubu 431 da naira 913 da kwabo 60. Idan ka raba wannan kuɗin da yawan mutanen garin Katsina miliyan 7.800, duk ɗan garin Katsina yau, ƙauye, birni, maza, mata, yara, manya, makahi, guragu, bebaye, kurame da masu shan inna gaba ɗaya, kowa ana bin shi 20,374. 20,374 hake ake bin kowane ɗan jihar Katsina. In za ka bar wasiya, ka bar wasiya a biya maka, don bashi abin tambaya ne ranar lahira, kuma wallahi za a tambaya, don wannan gwamnatin ba ta iya biyan wannan bashin. Daga yadda ake ɗaukar bashin nan ya nuna cewa duk shekara ɗaya gwamnatin nan ta anshi bashin biliyan 30, banda kuɗin da ƙananan hukumomi suke ansa wanda suke dannewa, banda kuɗinsu da suke karɓa wanda suke banzatarwa, suna anso bashin biliyan 30 kowace shekara. Ashe ko in haka ne, daga yanzu zuwa lokacin za su sauka shekara ta 2023, lalle za su ciwo bashin biliyan 120. Idan ka haɗa wannan projected bashi da za a ci biliyan 120 a shekara ta 2023 kafin zaɓe, za a bar Katsinawa da 'yar yawo. 'Yar yawon shine za a bar Katsinawa da bashin biliyan 278 Da miliyan 992 da dubu 431 da naira 913 da kobo 60. Idan ka raba yawan adadin Katsinawa a lokacin nan ma, a ƙaddara ba su ƙaru ba su ragu ba, mutum miliyan 7 dubu 800, to za a bi bashin kowane Bakatsine, ana bin shi bashin 35,759. Wannan shi ne bashin da ke kan kowa, kan kowane Bakatsine. Abin mamaki, idan aka ce maka an ci wannan bashin, bashin biliyan 158, idan ka tara da kuɗin da local government suke ansa, sun anshi fiye da biliyan 230. In ka haɗa da na jiha, kai kana maganan kuɗin da suka shigo sun yi biliyan 600. Sai ka tambaya, banda biyan albashi, a nuna maka ayyukan biliyan 100 kawai da ake a jihar Katsina. Ayyuka biliyan 100 wanda ido zai gani, hankali ya yadda, zuciya ta natsu, ta aminta cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan shine ƙalubale. Insha Allahu, fitowa mai zuwa zan ba ku ɗaya bayan ɗaya, kowane wata nawa ne ita jiha ta karɓa, kowane shekara nawa jiha ta karɓa, kowane wata nawa ƙananan hukumomi suka karɓa, kowace shekara nawa ƙananan hukumomi suka karɓa. Sai mu tara kuɗin ƙananan hukumomi wanda aka karɓa, da kuɗin jiha wadda ta karɓa, da kuɗin bashi da suka karɓa, da kuɗin refund na Paris Club, da kuɗin basussuka daban-daban na cikin gida da na waje. Za a yi jimillar su da kuɗin da suka samu na shiga cikin shekara 5, mai jimillar su, sai a ga maka Katsinawa nawa kuɗi suka shigo ma gwamnati. Ina da su gaba ɗaya wallahi. Nawa suka shigo ma gwamnati, hankali zai ɗauka, zuciya za ta yarda, ko a cikin mafarki, ko a cikin irin sinima wanda kake ganin bindiga na tashi sama ta faɗo ta shiga ruwa. Wallahi tallahi ba mai hankali da ɗauki cewa irin wa'annan kuɗaɗen sun shigo wannan jihar. Amma an zo yanzu idan ka shekara ɗaya ba ga mutum ba a Katsina, in kuka haɗa garin Katsina, sai ke tsammanin ya fito daga wajen dagar yaƙi ne, ya fita hayyacinsa, ya rame, ya lalace, ya bushe, ya linka shekarunsa, ba don komi ba, don tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, saboda tsananin talauci da yunwa da fatara da rashin tabbas na ko zai rayu gobe. In dai wannan shine ake ce ma shugabanci na adalci, in dai shine ake ce ma shugabanci na yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, to muna so mu koma 'yan makaranta a ƙara ba mu darasi, a ƙara ba mu bayani da ma'anan menene dimokuraɗiyya. Sannan za mu koma wajen malamai a ƙara mana darasi, a tasa mana kila da ba mu gane ba. A karamu kallon menene ma'anar amana da adalci da cika alkawari. Labari na uku, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan fitowa, shi ne labari mai ban al'ajabi. Me yasa yake da al'ajabi? A tsari na gwamnati, idan wata ma'aikata ko cibiya ta gwamnati tana buƙatar kuɗi kuma ta tabbata a cikin bajet ɗin wannan shekarar, kasafin kuɗin wannan shekarar, an yadda mata ta kashe wannan kuɗi, taka rubuta takarda ne ta aika ma mai girma gwamna. Idan bukatunsu ya wuce wani adadin kuɗi wanda mai girma gwamna zai iya sa hannu ba tare da shawara da kowa ba, to sai an kai bukatan nan a wajen taron executive council. A wannan wurin ne za a ba da yarjejeniya da amincewa cewa a saki wa'annan kuɗi. Daga wannan sai a rubuta ma kwamishinan da ke kula da harkar budget cewa a zaman da aka yi na majalisar zartarwa na jiha, an ba da an yadda cewa a ba ma'aikata kaza kuɗi kaza don yin kaza, kamar yadda kasafin kuɗi na wannan shekarar ya ba su dama. Shi kuma kwamishina na budget Sai ya rubuta takarda cewa an ba da umarni a saki wa'annan kuɗi, sai a aika ma ita ma'aikatar cewa an ba da umarni a bata kuɗi, sai a aika ma kwamishinan kuɗi cewa ya biya wannan kuɗi. Amma abin mamaki, sai ga wata takarda mai kwanan wata 4 ga watan 4 shekara ta 2019. Me take cewa? Umarni ne daga ofis ɗin gwamna, wadda takardan tana da reference kamar haka: S Government House Katsina stroke 325 stroke temporary file stroke 148. Wa aka aika mawa? Sai aka aika ma kwamishinan kuɗi kai tsaye. An yanke kwamishina na budget, sai aka ce ma kwamishinan kuɗi ana ba shi umarnin ya saki kuɗi, zunzurutun kuɗi, miliyan 117 da dubu 450. A wani dalili? Wai na gyara ne, ba gini ba, gyara ne ake yi na makarantar Government Girls Secondary School Mani. Suwa za a ba kuɗin nan? Sai aka ce kuɗin nan ga yadda za a sarrafa su: a baiwa Global Merchants Limited miliyan 33 da 411 da dubu 934 da kwabo 73. A baiwa Aifa Construction Company miliyan 43 da dubu 886 da 769 da kobo 45. Sannan a ƙara ba wani Aifa, the same Aifa Construction Company, miliyan 31 da dubu 957 da 857 da kobo 7. Sannan a baiwa mai sa ma 'yan kwangila ido, wato consultant, shi kuma Alsaja'a Nigeria Limited, shi kuma a bashi miliyan 8 da dubu 144 da 94 da naira 278 da kobo 2. Jimilla kuɗi miliyan 117 da dubu 450 da 840 da kobo 3. Abin mamaki, da muka zurfafa bincike, sai gashi wannan kuɗi cash aka ɗauko su. Dama an je an sa a cikin account ɗin kamfanonin nan. A cikin account ɗin kamfanonin nan, wallahi babu kuɗin nan, wallahi ba a sa kuɗin nan ba. Wanda ya sa takardar na hannu shine Bello Aifago, shi ma sai ya ce ya sa ma for special advisor. Abin tambaya shine, yaushe aka fara biyan 'yan kwangila cash tun da cash aka karɓa? Abin tambaya, ya aka yi kuɗin nan ba su shiga cikin ajiyar banki na waɗannan kamfanonin ba? In kwangilar an yi ta da gaske, ya mutanen Mani, an ce makarantar ku ta 'yan mata an kashe miliyan 117, ba a gina ta ba, a kawai a yi mata kwaskwarima, a yi mata renovation, a gyara ta. In an yi aikin nan, mutanen Mani kun sani. In ba a yi ba, mutanen Mani kun sani. Ku yi makanku ƙiyamar laili, ku fahimci inda ake amfani da wani abu mai kama da dodorudo ana cire kuɗin mutane. Ina nan ina ƙalubalen gwamnati jihar Katsina ta fito da inda aka saka kuɗin nan a cikin asusun ajiya na kamfanonin nan. Ni ina da yaƙini, billahi lazi la ilaha illa ba a sa kuɗin nan ba a cikin kamfanonin nan. In abun nan ya ma kamfanonin nan zafi ko bai masu daɗi ba, da su da gwamnatin jihar Katsina, in ba a kai ni kotu ba ban yafe ba. Ina ƙara maimaitawa, in ba a kai ni kotu ba ban yafe ba. Da ƙarya, da zambo, da sharhi, da sharri, da ƙazafi a kaina, wallahi bai ƙara mani komi sai ƙara mani dakewar zuciya da jajircewa. Saboda al'amari ne inda haka da wajen Wajen fagen daga tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi kuma Allah sunnarsa tun daga lokacin da ya fara halitta har ƙarshe ita ce bai taɓa ba ƙarya galaba akan gaskiya ba, bai taɓa kunyata ƙarya ba, ƙarya gaskiya ba, ƙarya te labari. Sannan duk inda ƙarya take za ta yi fure, amma wallahi ba za ta yi ‘ya'ya ba, ba za ta yi zaƙi ba. Wannan ɗan ƙaramin abu ne na miliyan 117. In kun ji wasu abubuwan a cikin fitowa ta gaba da za mu yi, wallahi tallahi wanda bai da ƙarfin hali a cikinku sai ya samu hawan jini, wanda bai da ƙarfin hali a cikinku sai ya samu ciwon siga. Da yawa ba za ku yi bacci ba saboda hankalinku ba zai ɗauki yadda ake cin amanarku ba. Wa iyazu billah. Ga takardar nan, gani ya kori ji.
Ya ce ku ba fushi da danginku, sarauta tana ga Allah. Kun ga gidan Alo gidan sarauta na, gidan yaro